Yabo da godiya su tabbata ga Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta sai Allah. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina yi muku wasiya, ina wasiya wa kaina da ku da mu haɗu mu ji tsoron Allah kuma mu yi aikin biyayya da ɗa'a wa Allah. Allah ta'ala shi ne ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, Suratu Tauba, aya na 18, ya ce, Innama, ku sani dai kaɗai, adatu hasrin kenan, kaɗai waɗanda ya'muru masajidallah, suke raya masallacin Allah ta hanyar a gina, ta hanyar a tsaftace, ta hanyar a halarce shi wurin sallah, ta hanyar waɗanda kaɗai suke yin wannan su ne man amana billah, waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da kuma rana ta ƙarshe. Ya ‘yan uwa musulmi, mu sani lallai gina masallaci da raya masallaci yana daga cikin ayyukan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi so, kuma a matakin farko, mataki na ƙololuwa, domin masallatayya su ne gidajen Allah ko ɗakukuwan Allah da ke doron ƙasa, su ne haske na shiriya, su ne fitila na taƙawa. A masallaci ne kullum ake ce Allah ya ce, annabi ya ce. A masallaci ne ake isar da saƙon Allah kullum. A masallaci ne ake isar da saƙon manzon Allah kullum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah ta'ala zai gina masa gida a cikin aljanna. Don haka ne ciyar da dukiya don gina masallaci sadaka ce wacce take gudana, wanda ladanta yake ci gaba har zuwa bayan mutuwa. Akwai waɗanda suka mutu shekara kaza da suka wuce, amma suna da bulok ɗaya a nan masallacin. Kaga har yau ladansu yana gudana, kuma ladansu nan ba zai yanke ba har ya zuwa lokacin da za a daina sallah a wannan masallaci ɗin. Amma ko da wani expansion aka yi, ko a ce a sayar da wurin, a ɗauki kuɗin a je wani wurin a saya, to ladan nan zai ci gaba da gudana. Ashe ko wannan ba ƙaramar hikima ba ce ba. Ladan zai ci gaba da gudana a lokacin da mai aikin yana cikin kabarinsa. Don haka ne mu tafi a sukwane, ya ‘yan uwa, mu gaggauta wurin ginin masallaci, ko da da ɗan wani yanki ne na zinari ko azurfa, ko ɗan kuɗi kankani ko kuɗi mai yawa. Kuɗin da za ka sa aikin masallaci baya kaɗan, kuɗin da za ka sa aikin masallaci baya yin yawa. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu gane lallai gina masallaci ba aiki ne wanda ya taƙaita kaɗai a wajen mawadata ba. Da mun ɗauki wannan tunani, da yau wannan masallacin bai kai wannan matsayin ba. Da mun ce bari mu jira mawadata ne su gina, da ya kai? Da bai kai ba, da bai kai ba. Gina masallaci, aiki don masallaci ba aikin mawadata ne kaɗai ba, a'a, kowane musulmi yana ba da nashi gwargwadon gudumawa na alheri. Duk wanda ya yi sadaka, duk wanda ya yi sadaka bi qit'ati tubin, ko da da wani yanki ne na ƙasa ne, na bulok, ko rabin bulok ne ka kawo, in shi ka mallaka ka kawo, ko ya yi gudumawa da naira ƙwaya ɗaya, ko ya yi gudumawa da zuwa a gina tare da shi da leburanci kenan, Allah ta'ala zai rubuta masa lada, kuma yana daga cikin wanda ya ba da sadaka mai gudana. Don haka ne, ya ‘yan uwa, kada mu rena irin abin da za mu bayar na gudumawa. Mu gane ai ruwa kaɗai, ruwa, ɗigon ruwa ne yake haifar da babban dam. Kar mu manta, ƙwaya ɗaya ne yake haifar da zangarniya guda. Ina ce za ka je gona ne ka ɗan sa dawa ƙwaya biyu ya faɗa a ƙasa, amma sai haifar da zangarniya. Mudu ɗaya ne ina ce zai tarar maka da buhu guda. Don haka kar ka rena abin da za ka shuka.
Kar ka rena abin da za ka ajiye wanda za ka girba a ranar gobe kiyama. Gashi kuma kana shuka ne a gonan da ba ta fari, ba ta faƙo, ba ta rowa, tana riɓanɓanya lada. Ya ‘yan uwa musulmi, mu gane Alƙur'ani cike yake da ayoyi waɗanda suke zaburar da mu, suna gaya mana cewa aikin ginin masallaci babban aiki ne na lada. Idan ka kalli ayar da muka karanta yanzu na Suratul Tauba, aya na 18, ya ce, "Innama ya'muru masajidallah", waɗanda suke gogoriyon raya masallacin Allah, sai Allah ya ba su shaida, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da rana ta ƙarshe, suke tsaye da sallah, suka ba da zakka. Sai Allah ya ce, "Walam yakhsha illallah fa asa ula'ika an yakunu minal muhtadin." Ya raya masallacin Allah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, baya jin tsoron kowa, baya jin wato ma'ana tsoron kowa sai Allah, baya shirka ma Allah. Sai Allah ya ce tabbas wa'annan sun kusanta su zamo daga cikin shiryayyu. Allah ta'ala ka shiryar da mu gaba ɗaya. Bayan wannan aya na Suratu Tauba, wanda Allah ya ba da garantin cewa mai iya ɗaukan kuɗinsa ya sa wanda ya imani ne da Allah. Kai kanka ka sani a garinka akwai, a layinka akwai, kai ƙila ma wani maƙwabcinka ne yana da ninkin baninki, amma bai taɓa ba da sisi ba. Me yasa? Saboda Allah bai masa baiwan takawa ba. Allah ya ba shi lissafi ne kawai na ƙashin kansa, yana ganin kaman an yi kaza, yi kaza, alhali abin da Allah ya ce a zo a yi, sai shaiɗan ya sa shi yana musu wa kansa. Allah kai mana gamo da katar ɗin takawa. Allah ya sake faɗi a cikin Suratul Nur, ya ce, "Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal." Cikin gidaddajin da azina Allahu an turfa, Allah ya ba da izinin a ɗaukaka hatta gininsu. Shi yasa musulmi suke yin hasumiya, ginin masallaci ya zama ƙato mai tsayi. Azina Allahu an turfa, Allah ya ba da izini a ɗaukaka shi, in an zo gari shi a fara hangansa. A cikin irin wayannan gidaddaji, irin wayannan masallatai, sai Allah ya ce wa yuzkaru fiha ismuhu, a dinga ambaton Allah a ciki, a shiga a karanta Qur'ani, a shiga a karanta hadisi, a shiga a yi nasiha, a shiga a jawo hankalin mutane, a shiga a karantar da mutane. Ɗan adam yana buƙatan yayyafi, yana buƙatan tunatarwa, in ba haka ba zai yi bacci. Shi mutum rai dangin goro ne, goro tana buƙatan ruwa da danshi. Don haka mutum kullum yana buƙatan a tunatar masa. Kar a gina masallaci a bari ba malaman da za su yi faɗakarwa, ya mutu. Shi yasa Allah ya ce, "Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkaru fiha ismuhu." Sai ya ce a irin wayannan wurare, yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal, ana yi wa Allah tasbihi, ana tsarkake Allah safiya da marece. Yanzu ba za ka so ka sa sisinka a inda ake tsarkake Allah, tsarkake Allah safiya da marece ba, to a ina za ka sa? Ko kana da garantin ne za ka rayu ka bar kuɗin? Ko kana da garantin ne in kai rowa za ka zama ɗangwace? Kana da garantin in ka zama ɗangwacen kuma za ka dawwama ne, ba za ka mutu ba ka haɗu da wala kiri? Irinka nawa ne suka yi kuɗi kuma a gabanka sun mutu ba ko sisi sai tarin bashi? Don haka ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Ubangiji ta'ala ya sake faɗi har wa yau a Suratul Tauba aya na 109, sai ya ce, "Afaman ussisa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun min amman ussisa bunyanuhu ala shafa hufratin harin fanhara bihi fi nari jahannam." Ka gaya mini, in ji Allah, afaman ussisa bunyanuhu ala taqwa min Allah, shin masallacin da aka gina foundation ɗinsa a ƙarƙashin taƙawa da tsoron Allah, don Allah aka fara, wa ridwanun, da yardan Allah, khairan, shi yafi alheri, Amman ussisa bunyanuhu ala shafa jurafin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Ko masallacin da aka gina shi a gefen wuta na jahannama, sai ta kwaɓe ta ruguza da masu wanda suke ciki zuwa wutan jahannama. Ma'ana, Allah yana kwatance tsakanin masallacin da aka gina shi akan taƙawa da kuma wanda aka gina shi akan zalunci, aka gina shi akan ƙarya, aka gina shi akan munafunci. Kenan wannan ya zama maka wajibi ka gane, ka samu kanka a cikin ginin masallacin da anka gina shi akan taƙawa da neman yardan Allah. Allah ka datar da mu. Ubangiji Ta'ala ya sake fari a cikin Suratul Jinni, ya ce: "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada." Ku sani masallatayyan nan na Allah ne, ku shiga ku bautata ma Allah, ku yi gwagwarmaya wurin gina su, kuma kada ku roƙi kowa a cikin masallaci sai Allah. Sannan a cikin Baƙara aya na 14, Allah ta kansa ya sake cewa: "Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkaru fiha ismu." Ka gayan wane ne ya fi zalunci sama da wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallacin Allah, wa sa'a fi kharabiha, ya kuma yi aiki wajen rugujewar masallacin. Babu azzalimi kaman wannan. Kenan babu adali kaman wanda ya yi aiki wurin ginin masallaci. Babu adali kaman wanda ya yi aiki wurin ginin masallaci da haɓaɓɓakan masallaci da cigaban masallaci. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Irin wayannan waɗanda suka zalunci kawunansu, suka yi aiki wurin ruguje masallaci, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, ba za su iya shiganta ba sai dai suna jin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Ga masallaci a garinku, a jihanku, a gidanku, a anguwanku, baka yi aiki domin ginin masallacin ba, amma ka ɗauki kuɗi ka je ka kashe a banza, ka kashe a wofi. Kai, ko tuwo da miya da nama da riga ne ka sa, asara ne in an kwatanta shi da abin da za ka kawo a gina a masallaci da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wannan silki, ya kawo hadisai masu tarin yawa waɗanda suka yi magana akan ginin masallaci. Misali, hadisin Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu Ya Allah, ka yi musu albarka. Ya Allah, ka ƙara musu arziki da wadata. Ya Allah, ka ƙara musu imani. Ya Allah, ka yawaita mana irinsu. Ya Allah, ka tsare musu dukiyarsu. Ya Allah, ka yalwata musu abin da sun ka samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, duk wanda ya gina masallaci kuma da neman yardan Allah yayi wannan aiki, bana Allahu lahu mislahu fil janna, Allah zai gina masa irin misalin wannan masallaci din, irin shi a aljanna. Sannan hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda da shi da baban shi, yana cewa annabin Allah ya ce: "Man bana masjidan lillah," duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, ka mifhasi qitatin aw asghar, Ko da kaman sheƙan tsuntsu ne masallacin, ko ma ƙasa da haka, to bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna sakamakon gudumawan da ya bayar ɗin nan. Sannan Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya sake cewa Annabi ya ce, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti, daga cikin abin da zai dinga riskan mumini, abin da zai samu mumini na ayyukansa da ya aikata kafin ya mutu, abin da zai same shi na aikinsa da ya aikata kafin ya mutu, kuma ribar abin ta dinga samunsa bayan ya mutu, su ne ilman allamahu wa nasharahu, ilimin da ya sanar ko ya yada. Kai malami ne, kana da makaranta, ka karantar, ko ka buga littafi, ko ka sa ilimi an ɗauka a kaset, ko kai ka ɗauka a kaset ka buga, an yi ta yaɗa ilimin. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, aw masjidan banahu, ko masallaci da mutum ya gina ko ya ba da gudumawa an ka gina. Au baitan libni sabilin banahu, ko ya gina wani gida saboda matafiya, ya gina gida ɗakuna, ya ce wannan ɗakuna na matafiya ne, duk wanda yake kan hanya kwana ya kama shi to ya zo ya kwana. Ko a ce ya gina ɗaki, ga gida nan ga ɗakuna, tunda muna makwabcin jami'a, a ce to duk wani ɗan musulmi da bai samu ɗakin zama ba, an ba shi dama ya zo ya zauna kyauta, ya yi karatun shi ya tafi. Au naharan ajrahu, ko ya jawo kogi, ko ya jawo ruwan famfo, ko ya tona rijiya, ko ya gina burtsatse ko madatsan ruwa. Au sadaqatan, ko wata sadaka akhrajaha min malihi, wanda ya cire a dukiyansa, fi sihhatihi wa hayatihi, a lokacin da yake cikin lafiya, lokacin da yake raye, yalhaquhu min ba'dihi fi mauti, wanda wannan dukiya da ya cire ya sanya ta a wani wuri ta ci gaba da aiki tana hayayyafa, to bayan ya mutu ma wannan sadaka da wannan lada zai dinga riskan shi. Kamar Usaidina Usman da ya sayi rijiya ya bayar fi sabilillahi, har yau har kwanan gobe, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rijiyan nan da ya saya har yau ana shan ruwanta, kuma fi sabilillahi, kuma fi sabilillahi. Irin wayannan ayyuka ake son bayin Allah su aikata. Daga ƙarshe, Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa almasajidu buyutullahi fil ard. Mutane, ya kamata mu gane masallatayya ɗakuwan Allah ne, ɗakukuwan Allah ne a doron ƙasa. Wa hiya tudi'u li ahli sama kama tudi'u nujumu li ahli al-ard. Kuma tana haske wa mutanen da ke sama kamar yadda ka san taurari ke haske wa mutanen da ke ƙasa. Da daddare duk wuri ya ɗau duhu, duk halittun da suke sama za su dinga ganin ƙololuwan masallaci tana haske, in ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ɗan Abbas. Ya ‘yan uwa, Imamul Auza'i, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa khamsun kana alaiha sahaba wattabi'una lahum bi ihsan. Akwai abubuwa guda biyar wanda wayannan abubuwa guda biyar su ne ɗabi'an sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare su. Wayannan abubuwa guda biyar su ne: na ɗaya, luzumul jama'a, lizimtar sallah cikin jam'i. Wannan aiki ne da ɗabi'a na sahabbai. Kullum shine zai kira sallah, in an ga ya wuce an san azahar yayi. Wannan alama ne na mutumin ɗan aljanna. Kuna zaune kana kan sharholiya kana musu, sai can ka gan shi ya wuce, ya ce a azahar yayi. Jama'a, muna ga akwai irinsu a cikin mutane ko babu? To suna da yawa a cikin mutane ko su kaɗan ne? Allah ya sanya mu cikin su. Na ɗaya kenan, luzumul jama'a, lizimtar sallah a cikin jama'a. Sannan wattiba'i sunna, Da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ba sa saba wa karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa imaratul masajidi, da raya masallaci, raya ta wurin ginawa, raya ta wurin karatun Alkur'ani, raya ta wurin halartar sallah, raya ta wurin zikiri, raya ta, raya ta, raya ta, raya ta. Sannan wa tilawatu, na huɗu, da tilawa, karatun Alkur'ani, wal jihad, da kuma jihadi. Na ƙarshe, Amr ibn Maimun Al'awadi, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa: adaraktu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na riski sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wahum yaqulun, suna cewa: innal masajida, lallai masallatayya, buyutullahi fil ard, ɗakuwan Allah ne a doron ƙasa, wa innahu haqqun, kuma ku sani haƙƙi ne, alallahi, akan Allah, an yukrima man zarahu fiha, ya karrama ya daraja wanda ya ziyarci Allah a cikin masallacin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.